Yana karantar da mu falalan riƙon maraya. Za mu ci gaba daga hadisi na 122. Al-Imam al-Bukhari ya ce babu fadli man ya'ulu yatiman, babin da yake karantar da falalan wanda yayi riƙon maraya. Idan aka ce ya'ulu yatiman, yunfiqu 'ala al-yatim, wanda yake ciyar da maraya. Ya fara gabatar da wannan babi saboda a sashin kyautatawa, kyautata ma waɗanda suke da buƙatu, al-ihsan ila zawil hajati, kyautatawa ga waɗanda suke da buƙatu a cikin mutane. A wannan gefe babu kyautatawar da tafi lada a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar kyautatawa ga maraya. Duk wata kyautatawa da za ka yi ga ɗan adam, in dai kyautatawa ce ga mutum, kyautatawar da za ka yi ga mutum, babu kyautatawar da tafi a ce ka yi ta ga wanda ke maraya. Shi ne kyautatawa mafi daraja, babu shakka, a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin sa Kitabur Ruh, shafi na 142, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ba mu formula na sadaka. Sadaka tana da formula. Yana cewa afdalu sadaqa ma sadaqat hajatan min al-mutasaddaqi alayhi. Idan kana tambayan sadakan da tafi lada, ita ce sadakar da ta dace da buƙatar wanda aka yi masa. Wato sadakan da kai ga mutumin da yake tsananin buƙatar irin wannan abin da ka bashi, to wannan sadakan ta fi lada. Wa kana da'ima mustamirra, kuma sadakan ya zama ba lokaci guda ba. Idan ka yi wannan sadaka ya zama amfaninta ya dawwama, yana gudana har abada. Wannan ita ce formula na sadaka. Karka ce ai sadakan, kamar yadda babu shakka akwai hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka ayyana abubuwan da mutum zai yi wanda ya fi lada ta wajen sadaka. Amma Ibn al-Qayyim ya ce da za ka tattaro hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wuri guda ka yi nazarinsu, za ka fahimci abin da manzon Allah yake nufi shi ne sadakan da ta fi lada ita ce sadakan da amfaninta ya dace da buƙatar wanda aka masa. Amfanin sadakan ya dace da buƙatar wanda aka masa. Sannan wannan sadakan kada ya zama na lokaci ɗaya, gaba za a sake, a'a, wa kanat da'imatan mustamirra. Sadakan idan an yi ta ta zama ta dawwama, kaga ta katse mai damuwa, ta yanke masa bukatarsa, sannan kuma wannan buƙata ba ta sake dawowa gare shi ba har abada. To wannan ita ce sadakan da ta fi lada a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa al-Imam Bukhari ya fara da babi akan kulawa da maraya. Wato hikimar ita ce, idan ma kana neman ka san menene dan adam zai yi ta wajen hidimar dukiya, ta wajen taimako ga bayin Allah, wani taimako ne mutum zai yi wanda zai fi samu lada a kansa? Al-Imam Bukhari ya ce to shine taimakon da zaka yi shi ga maraya. Domin in ka lura, maraya shi ke da buƙatar taimako. Wannan taimako da zaka yi na riƙonsa, ka yanke masa damuwarsa. Idan har aka cimma sa'a ya zama kayan kyakkyawan riko gare shi har zuwa balagansa, to shi kenan wannan yaro damuwarsa ta kau gare shi har abada. Wannan ya dace da ainihin bayanin Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukake ya masa rahma. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisi na 131 don ya kafa hujja da falala game da riƙon maraya. Me ya hujja? حدثنا إسماعيل بن أبي أويس. الإمام البخاري يتي الإمام إسماعيل بن أبي أويس, mun gabatar da bayani akan wannan malami a baya cewa ɗan innar al'imam Malik ne. Ɗan innar, wato al'imam Malik kawu yake gare shi. Al'imam Malik kawu yake ga al'imam Ismail bin Abi Uwais. Wato al'imam Malik yana wane ga mahaifiyar Ismail bin Abi Uwais, kenan al'imam Malik ya zama kawunsa. Wa Malikun khaluhu.
Al-imam ya ce qala haddathani Malik, al-imam Malik ya karanta da ni, inji shi al-imam Ismail bin Abi Uwais, ya ce kawunsa al-imam Malik ya karanta da shi wannan hadisi an Thawr bin Zaid an Abil Gaisi, ya karbo hadisin wajen Thawr bin Zaid, shi kuma ya karbo wajen Abul Gaisi. Abul Gaisi sunansa Salimun al-Adawi, al-imam Salimun al-Adawi tabi'i ne. An Abi Huraira, shi kuma ya karbo hadisin wajen Abu Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce as-sa'i alal armalati, mai saurin taimako ga mace mara miji. Al'armala ita ce matar da ba ta da miji, mai saurin taimakonta. Don haka yasa annabi ya amfani da kalmar as-sa'yu, idza nudiya lis-salati min yawm al-jum'a fas'au. As-sa'yu mai saurin ya biya buƙatar mace mara miji, wato matar da take ta kaba kenan, matar da mijinta ya rasu, matan da mijinta ya rasu, wanda ke kulawa da ita yanzu babu shi a duniya, kaga tana cikin damuwa, wanda ke saurin ya biya mata bukatarta, wal masakin, da mai saurin ya biya bukatun talakawa, kal Mujahid fi sabilillah, yana kamar mai jihadi a hanyar Allah, wa kallazi yasumu nahar, kuma yana kamar mutumin da ke azumin yini, wa yaqumu al-laila, kuma yana tsayuwan dare. Wato ladansa, ladan mutumin da ke ƙoƙarin taimakon mata da suke cikin takaba, kuma ko da sun gama takaba ne, matan da ya zama ba ta da aure, mijinta ya rasu, tana neman taimako, ya zama Allah ya nufa ka iya agaza mata. Haka ma talakawa, wanda ke ƙoƙarin taimakon talakawa, ladansa kal Mujahid fi sabilillah, kamar wanda ya tafi yaki ne, wa kallazi yasumu an-nahara wa yaqumu al-layl, ladansa kamar wanda ke tsayuwan dare ya yi azumin yini. Hadisin nan yana Sahihul Bukhari, yana Aljami'u Sahih, wato Sahihul Bukhari, kitabun nafaqati, babu fadlin nafaqa alal ahli, a wurare da yawa. Haka kuma Sahihu Muslim, kitabu zuhdi war raqa'iq, babu al-ihsan ila al-armalati wal miskin wal yatim, hadisi na 2982. Amma wannan riwaya, riwayar da ta zo cikin Al'adabul Mufrad, ta bambanta da waɗancan riwayoyi da suke cikin Aljami'u Sahih na al-Imam al-Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Amma duk da haka wannan riwayar ita ma ta inganta, tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2881. Waqtasara Abu Qurra Musa bin Tariq ala riwayat Malik. Akwai wata riwaya, domin waɗanda suka ɗauki wannan hadisin daga wajen al-Imam Malik suna da yawa. Almajiran al-Imam Malik waɗanda suka karanta wannan hadisin suna da yawa. Akwai riwaya ta Abu Qurra Musa bin Tariq, riwayarsa saɓanin riwayar da ta zo nan, riwayar Abul Gaisi Salimun Al-Adawi, riwayar Ismail bin Abi Uwais an Malik ita ce ta zo cikin Al-Adabul Mufrad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i alal armalati wal miskin lahu sadaqa. Wancan riwaya kenan wanda ba ta cikin Al-Adabul Mufrad. Wanda ke saurin ya taimaka wa mace mai takaba da wanda ke da yake saurin ya taimaki talaka, lahu sadaka, abin da duk yake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sadaka ce gare shi. Duk abin da mutum yayi na taimakon talaka, na tallafi gare shi, da abin da mutum ya aikata na wajen taimakon mace wacce take takaba, sadaka ne gare shi. A akasarin riwayoyi da suka zo daga al-Imam Malik akwai shakka cikin hadisin, amma hadisin da ya zo cikin Al'adabul Mufrad ɗin nan babu shakka. Akwai shakka, wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i alal armalati wal miskin kal Mujahid fi sabilillah. To nan a riwayar da ta zo daga al-Imam Malik mafi yawa sai aka ce au alqa'imil layli as-sa'imin nahar, ko kuma wato kenan ladan mutumin da ke taimakon mace da take takaba da ladan wanda ke taimakon talaka yana kamar ladan Mujahid, al-mujahid.
Sai ya ce au ko kuma yana kamar ladan mutumin da yake tsayuwan dare kuma yake azumin yini. Akwai riwayar na cikin Sunan Ibn Majah, hadisin Abdullah bin Maslama al-Qa'nabi, shi ma yana cikin waɗanda suka rawaito hadisin daga al-Imam Malik. Lafazinsa ya ce ahsabuhu qala, ina tamanin al-Imam Malik ya ce ina tamani al-kalqa'im la yafturu wa kas-sa'im la yuftir. Ina tamani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar wanda ke tsayuwan dare la yafturu, wanda baya kosawa, a kowane dare zai tashi ya qiyamul layl kuma bai gajiya, bai kosawa, abin bai gimsarsa, bai gimsarsa, don haka bai daina ba. Sannan wasa'im la yuftir yana kamar ladan mutumin da ke azumi wanda baya ajiyewa, yana azumin nafila bai ajiyewa, babu fashi, ladan wanda ya taimaka ma talaka sau guda. Allah ka samu iya. Al-Imam Nawawi ya ce al-muradu bi sa'i al-kasib lahum, abin da ake nufi da as-sa'i shine wanda ke samar musu taimako, al-amilu lima'unatihim, wanda ke aiki saboda ya ga cewa yayi ɗawainiya gare su. Yace wal armala man la zawja laha. Da larabci idan aka ce al armala, matar da bata da miji, sawa'un kana tazawwajat am la, ta taba aure ko bata taba aure ba, da larabci al armala ake ce mata. Wa qila hiya allati faraqat zawjaha. Ibn Qutayba ya ce summiyat armala lima yahsulu laha min al irmali, abin da yasa aka kira ta al armala saboda buƙatar da ke tare da ita. Da larabci al irmal huwa al faqr, al irmal huwa al faqr, talauci na tare da ita wannan mata. Kuma ka lura da gidan mutumin da aka ce ya rasu, ka lura da iyalansa, za ka gani matansa da ka gani kasan suna cikin damuwa, saboda da akwai wanda ke kulawa da abin da za a ci, ɗawainiyar yara, jinya da sauransu, yanzu babu shi. Saboda haka suna cikin damuwa. Zahabu zadi bi faqdi zawji, sun rasa ainihin tallafin da ke tare da su, saboda wanda ke tallafa musu shine mijin, kuma ya rasu. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu. Wannan yana daga ainihin abin da ake kira sunnar Annabi ta alƙauliya da kuma alfi'iliya. Akwai sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka zo da daraja mafi ɗaukaka: kulawa da matan da ke cikin takaba da kulawa da talakawa yana daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wajen maganarsa da kuma aikinsa. Kaga nan hadisi ne da yake tabbatar mana sunnar Manzon Allah ne ta wajen maganarsa, saboda manzon Allah ya kwadaitar da mu game da aikin ta lafazinsa, ga ladan wanda ke taimakon mace da take cikin takaba, kaga ya taho ta maganarsa. To haka ma ta aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta aiki a aikace, inda zaka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka tarar da cewa abin nan da ya faɗa ya dace da halinsa. Wanda ke taimakon mace mai takaba da talaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga ladansa. To haka rayuwar manzon Allah take. Akwai hadisin Abdullah bin Abi Aufa, ya ce kana Rasulullah yukthiru zikra, yana ba mu labarin yanda halin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan sahabi Abdullah bin Abi Aufa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yukthiru zikra, mutum ne mai yawan zikirin Allah, wa yuqillu lagwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta magana, wato baya magana, baya surutu. Surutu baya cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana sa kadanci, magana sa kadanci, in yayi ta to zaka taras kuma ta dace a yi ta, da ya gama kuma shikenan. Ba a hira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yutilu salata, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawaita sallah, yana tsawaita sallah idan zai sallata shi kadai. Wannan yana gaya mana yanda sallar Annabi take ne shi kadai. Wa yuksiru al-khutba, manzon Allah yana takaita hudubarsa. Kamar misali in zaka ɗauki sallar Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi daɗewa a sallan ma fiye da hudubarsa, don hudubar manzon Allah kaɗan ce, saboda idan yayi maganar yana so a riƙe maganar, sai yayi ta kaɗan yanda kowa zai iya haddacewa. Abdullah bin Abi Aufa ya ce wala ya'nafu an yamshi, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tsanar yayi tafiya ma'al armalati wal miskin, da mace mai takaba da kuma talaka. Idan mace mai takaba ta zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, ina son ganin ka, manzon Allah zai bar duk abin da yake ya tashi ya bi ta. Fa yaqdi lahu hajatahu. Haka in talaka ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina da buƙatar ganin ka, manzon Allah zai dakatar da duk abin da yake sai ya biya mar buƙatar shi. To kaga ya dace da halinsa. Wannan labarin Abdullah bin Abi Aufa yana gaya mana yadda halin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Baya tsanar a ce ga shi ga talaka suna tafiya, talaka ya ce, ya Rasulallah, zo mu je gida ka ga wata damuwa da ke tare da ni, manzon Allah zai bi shi har zuwa gidan sai ya gani. Yasa ya ce la ya anafu, baya tsanar a gan shi yana tafiya da talaka a gefensa, baya tsanar a gan shi yana tafiya da mace da take cikin takaba, saboda me? Tana da wata damuwa wanda yake tare da ita. Hadisin yana Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 1414. Akwai riwaya ta al-Imam Darimi, yana kuma al-Jami'u Tirmizi, wanda Abdullah bin Abi Aufa ya ƙara da lafazin wal abdi, haka ma bawa idan ya buƙaci ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah zai bar duk abin da yake sai ya gan shi. Ba da qaulihi wal miskin, ya ce ma'al armalati wal miskini wal abdi. Manzon Allah baya tsanar a ce yayi tafiya saboda biyan buƙatar mace da ke cikin takaba ko kuwa talaka ko kuma bawa. Hadisin yana Sunan Nasa'i da kuma al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, riwayar Abu Sa'id al-Khudri, shi ma yana bayanin halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru zikra, manzon Allah ya kasance yana yawaita zikiri, wa yaqillu lagwa, yana karanta surutu, wa yutilu salata, yakan daɗe a sallah, wa yuqassiru al-khutba, manzon Allah yana takaita hudubarsa. Kaga kamar yadda Abdullah bin Abi Aufa ya faɗa, haka shi ma Abu Sa'id al-Khudri yake bayyana mana halin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda ya bambanta ya ce wala yastankifu an yamshi ma al-abdi wal armala, kamar yadda Abdullah bin Abi Aufa ya ce wala ya'nafu an yamshiya ma al-armalati wal miskin wal abdi. Wato manzon Allah baya kyamar a gan shi yana tafiya da bawa, baya kyamar a gan shi yana tafiya da mace wadda take cikin takaba, hatta ya furuga lahum min hajatihim, har sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya musu dukkan bukatunsu. Wannan riwayar tana Sahihul Jami'i Sahih, hadisi na 5005. Akwai har yanzu labarin Abu Umama al-Bahili, yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, wanda Abu Galib ya ba da labari ya ce qultu li Abi Umama, na tambayi Abu Umama al-Bahili, shi ma sahabi ne, haddithna hadisan sami'tahu min Rasulillah, ka ba mu labarin wani hadisi da kaji daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce kana hadithu Rasulillahi alquran. Ai ba sai na karantar da kai wani hadisi ba, zancen manzon Allah gaba ɗaya alqur'ani. Wato inda za ka ɗauki alqur'ani kai aiki da shi, to bai wuce wannan ne maganar manzon Allah ba, saboda duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa yana kasancewa bayani ne game da alqur'ani. Kaga yayi kamar maganar Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ce halin Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ne. Ta hutar da kai, kar ka nemi sanin ga irin halin manzon Allah, yaya halin Annabi yake, ta ce alqur'ani. Shikenan, duk inda ka karanta alqur'ani ya ce ayi kaza, Annabi yana yi, a bar kaza, Annabi ya bari. Don haka halin manzon Allah alqur'ani. Shi kuma wannan yana tambaya Abu Umama, Abu Galib, ka bani labari game da maganar manzon Allah. Ya ce maganar manzon Allah alqur'ani ne. Kaga halin manzon Allah alqur'ani ne, maganar sama alqur'ani ne. Kana son ka san maganar manzon Allah, to karanta alqur'ani, saboda maganar manzon Allah fassara ce game da alqur'ani. Sai ce sai dai daga halayensa Yuksiru zikira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita zikiri. Kaga shi ma ya faɗa kamar yanda Abdullah bin Abi Aufa, Abu Musa da kuma Abu Sa'id al-Khudri, shi ma haka ya faɗa. Manzon Allah yana yawaita zikiri. Me ake nufi da yana yawaita zikiri? Manzon Allah a rayuwarsa ba shi da lokacin da leɓensa baya motsi da zikirin Allah, sai dai idan magana zai, sai dai idan mai magana zai. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da yawaita zikirin Allah. La yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Kada ka bari harshenka ya bushe. Idan baka zikiri, wato harshen sai ya bushe, ya zama ko da yaushe harshenka yana jike, domin idan kana magana harshenka yana jika ne, ya wuna sauka akan harshenka. Shine yasa ya ce la yazalu lisanuka ratban, kar ka ƙyale harshenka ya zama ko da yaushe yana jike da zikirin Allah. Ka ringa maimaita zikirin Allah. Don haka yasa zikirin Allah ba shi da adadi. Wannan ya shafi al-azkarul mutlaqa, waɗanda ba su samu ƙaidi ba, ba a bayyana adadin su ko lokacin su ba. Wa yuqassiru al-khutba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana takaita huduba. Wa yutilu salata, yana tsawaita sallah. Wala ya'naf wala yastakbir, wala ya'naf wala yastakbir. Abdullah ibn Abi Aufa ya ce wala ya'nafu an yamshiya ma al-armala. Abu Sa'id al-Khudri ya ce wala yastankifu an yamshiya ma al-abd wal armala. Abu Umama al-Bahili ya ce wala ya'nafu wala yastakbir an yazhaba ma al-miskin wal da'if. Abu Umama al-Bahili ya ce manzon Allah baya kyama, baya girman kai a gan shi yana tafiya da talaka, a gan shi yana tafiya da mutum mai rauni, hatta ya furuga min hajati, har sai ya biya masa bukatarsa. Don haka yasa hidima ga bayin Allah yake da lada mai yawan gaske, yana da lada mai yawa. Akwai bayanin Al-Hasan al-Basri da yake cewa amma ta'lam anna mashyaka fi hajati akhika al-muslim, ashe baka sani ba ka dan yi tafiya saboda biyan buƙatar dan uwanka musulmi, khairul laka min hajjatin ba'da hajja, ya fi maka alhairi akan ka je aikin haji ka sake komawa. Ka yi tafiya kawai ka biya bukatan dan uwa musulmi guda ɗaya, ladansa ya fi ka je haji kuma ka maimaita. Yana littafin Istina'ul Ma'ruf na Abubakar ibn Abi Dunya, wani ƙaramin littafi, hadisi na 161. Fa kuma haka ne, saboda mun taɓa karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abdullah bin Umar ya ba da labari. Abdullah bin Umar ya ba da labari anna rajulan ja'a ila Rasulillah, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce ya Rasulullah, ayyun nasi ahabbu ila Allah, waye cikin mutane Allah ya fi so, wa ayyul a'mali ahabbu ila Allah, daga cikin ayyuka wani aiki ne Allah ya fi so? Fa qala, sai ya ce ahabbu nasi ila Allah anfa'uhum lin-nas, wanda Allah ya fi so cikin mutane shine wanda ya fi amfanar mutane. Kaga ya dace da abin da yasa al-Imam Bukhari ya kawo hadisin nan a farko. Waye Allah ya fi so? Wanda ya fi amfanar mutane. Yakshifu anhu kurba, ya yaye damuwar dan adam, aw yaqdi anhu dayna, ya biya masa bashi, yaqrud anhu ju'an, ya kore masa wata yunwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala in amshi ma'a akhin li fi hajatin, da dai zan dan taka in biya buƙatar dan uwa, ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid, ya fi mun a ce na yi itikafi a wannan masallacin, wato masallacin Madina, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shaharan, tsawon wata guda. Manzon Allah ya ce wani dan uwa ya zo yana da buƙata, in raka shi ya samu biyan buƙata, na fi son wannan akan in zauna a masallacin Madina in yi itikafi na wata guda. Ka biya buƙatar mutum sau ɗaya. Don haka yasa malamai ke cewa ciyar da talakawa ya fi umra lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kula da marayu, a kula da talakawa, ladansa ya fi ibada da zaka ce kai, saboda waccan ribarsa kai kaɗai ne, wannan ko riba ce ta al'umma gaba ɗaya. Allah ya samu gane. Wannan shine halin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Imam al-Hakim a littafin al-Mustadrak ya kawo waɗannan hadisai Waɗanda suke siffanta mana halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 4157, sai ya ce wa qad qaddamtu hadhihi al-ahadith as-sahiha wa qad qaddamtu hadhihi al-ahadith as-sahiha fi dalail an-nubuwa min akhlaqi sayyidina al-Mustafa liqawli Allah azza wa jalla fi surati Dukhan. Al-Imam al-Hakim ya ce abin da yasa na kawo hadisan nan, wato waɗannan labarai, labarin Abdullah bin Abi Aufa, labarin Abu Sa'id al-Khudri, labarin Abu Umama al-Bahili, hadisin Abdullah bin Umar, waɗanda suke siffanta halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce abin da yasa na kawo su saboda in yi bayanin halayen shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam, halayen shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya dace da abin da Allah ya faɗa a wurare da yawa cikin Alkur'ani, kamar aya ta 32 ta suratul Dukhan, wa laqad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin. Al-Imam al-Hakim ya kafa hujja da wannan aya cewa Allah ya zaɓi annabawa ne akan wani ilimi wanda shi kaɗai ya sani. Saboda haka annabawa mutane ne waɗanda suke da wata halitta ta daban. Al-Imam al-Hakim ya kafa hujja da wannan akan annabawa, duk da ke magana ta zo ne akan labarin Banu Isra'il. Wa laqad ikhtarnahum ala ilmin, mun zaɓe su ne akan wani ilimi. Saboda haka yasa halin annabin Allah ba a hada shi da halin mabiyinsa, hali na annabin Allah ba a hada shi da halin mabiyinsa, maganar annabi ba ta saba ma aikinsa. Allah ya zaɓi annabawa ne ala ilmin alal alamin, a sama da talikai. Da kuma suratul An'am aya ta 124 inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah ya fi kowa sanin inda yake aje manzanci. Wato manzanci akwai mahallinsa, ba kowa ake iya ɗora mar manzanci ya ɗauka ba. Allah ya san mahallin da manzanci ya dace. Da suratul Qalam inda Allah ke bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam shaida wa innaka la'ala khuluqin azim. Bayanin malamai game da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka taras abin da manzon Allah ya faɗa, duk abin da ya ce ku yi zaka samu yafi kowa yi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar da mu akan taimakawa mata masu takaba da talaka, to baka samu mai yi kamar sa, baka samu. Shine abin da malaman hadisi ke faɗa, kamar Ibn Hajar al-Asqalani a Fathul Bari mujallal na 10 shafin 490 ya ce wa fil hadisi aidan sabruhu ala al-mashaqqa fi nafsihi li maslahati al-muslimin, wanda yana karantar maka shi manzon Allah yakan jure wahala dan kawai musulmai su amfana. Zai jure shi ya wahala amma jama'a su amfana. Ijabatuhu man sa'alahu hajatan, duk wanda ya roki manzon Allah wata buƙata, manzon Allah zai amsa masa, zai amsa masa wannan buƙatar tashi. Wa buruzuhu lin-nasi wa qurbuhu minhum, manzon Allah shugaba ne amma bai kuya ba, yana fitowa cikin jama'a, ba ma fitowa ba, yana kusantar su. Ana taro, talaka zai zo ya ce ya Rasulullah ina son ganin ka, sai ya bar taron ya je gurin talakan ya biya mar buƙata. Kaga shugaba ne da bai kuya ba, ya fito cikin jama'a kuma ya kusance su, ba wai fitowan kawai ba, ya ma zo kusa da su. Liyasila ilaihi zawul huquqi ila huquqihim, saboda masu hakoki, akwai masu hakokin da ba za su iya cimma hakokin su ba sai sun zo kusa da shugaba. Idan shugaban yana nesa, isa gare shi abu ne mai wuya. Saboda haka manzon Allah ya zama mai sauƙi ne ga kowa, hatta mutanen da suka fi wahala a rayuwa su ne kamar mata da ke cikin takaba, talaka, bawa, mai rauni, gajiyayye, yana iya samun kusantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan Ibn Hajar ya ce akwai wata hikima a nan. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kasance yana kusantar mutane na ƙasa, talakawa, gashi yana shugabantar duniya amma kuma yana kusantar talakawa, to wata hikima ce yastarshidu nasu bi aqwalihi wa af'alihi wa ahkamihi. Jama'a za su ji maganarsa kai tsaye, ba wai sai an ba da labari ba. Wani ya taho Madina misali, sai bayan kwana 7 kafin ya iya hangen manzon Allah akan mimbari. To kaga gashi ga manzo ya kasa isa gare shi, a ba halin annabi ba ne, la, sai zama gashi ga ka kama ji maganar da kunnuwanka. Idan ma kana buƙatar ganin sa ne za ku keɓe tare. Abinda waɗannan sahabbai suke karantar da muke.
Bukata ma in kana da ita wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam zai keɓe da kai. Idan buƙatar ta gida ce zai bi ka. Wannan shine abin da Anas bin Malik ya ba da labari, ya ce in kanatil amatu min ima'i ahli Madina, baiwa za ta zo wajen manzon Allah tana da damuwa a wani gida, an takura mata ko an cutar da ita, in ta zo ba za ta yi magana da manzon Allah ba a majalisinsa, la ta'khudhu bi yadi rasulillah, tana zuwa baiwan za ta kama hannun annabi, manzon Allah sai tashi ya bi ta, bata ma ce komai ba sai an je inda za a je, sai an isa wannan gida. Fanan taliqu bihi hatta fatan taliqu bihi hatta haythu sha'at, za ta tafi da manzon Allah sai ta zo gidan sai ta ce to ga damuwa ta ya rasulullah. Tana yiwuwa inda ta buɗe baki a majalisar annabi za a ce baiwa kai wannan akwai mara kunya, ko mai gidanta na gurin in ya daka mata tsawa dole ta bari. Saboda ka kama hannun manzon Allah in ta yi manzon Allah sai bi ta, ya san mai rauni ce ana iya danna hakkinta, don haka maganarta ba zai wadatar ba, gwanda ya je ya gani da idanunsa. Wannan yana cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Adab, babul kibri, babu da ke magana akan matsala ta girman kai wanda babu shi tare da halayen manzon Allah, hadisi na 5723. Ibn Hajar ya ce wal maqsud min al akhdh bil yad lazimuhu wa huwa ar-rifq wal inqiyad, cewa baiwa za ta zo ta kama hannun manzo ta tafi saboda tana da damuwa, damuwar tana son annabi ya gani da idonsa, ba wai ya ji bayani da bakinta ba, la, ya gani da idanunsa, ba ya ji bayaninta da kunnuwansa ba. Wa qad ishtamala ala anwa'i min al-mubalagha fi tawadu. Ibn Hajar ya ce saboda haka idan ana maganar makura ta wajen rashin girman kai sai a yi misali da Annabi Muhammad. Makura ta wajen rashin girman kai babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu iya koyi da shi. Abdullah ibn Bashir ya ba da wani labari. Wannan yana daga cikin misali da manzo ya bar mana na misali a aikace. Abdullah bin Bashir ya ce qutila abi aqraba yawma Uhud. An kashe mahaifi na ranar yaƙin Uhud. To sunan mahaifin nashi Aqraba, Aqraba kunama, wanda mutanen jahiliya suna da irin wannan sunaye, sa suna maciji, kura, kunama. An kashe babansa a ranar yaƙin Uhud. Fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abki, sai na zo ga manzon Allah ina kuka. Abdullah bin Bashir, Abdullah bin Bashir. Fa qala, sai ce masmuka, mai sunanka? Sunansa da na baban nasa duka Aqraba, babansa kunama, shi ma kunama. Mai sunanka yaro? Yace Aqraba, kunama. Qala, sai manzo Allah ya ce anta Bashiru, a'a sunanka Bashiru ne. Shikenan sunansa ya tsaya Bashiru. Saboda haka yasa ake kiransa Abdullahi bin Bashir. Ana ce mai Abdullahi bin Bashir saboda mahaifin nasa shi ma ba a kiransa da wannan suna tunda manzon Allah ya canza masa. Yana kuka ne ga manzon Allah cewa an kashe mahaifinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa amma tarba an akuna abaka, shin baka yarda ba ya zama ni ne babanka daga yau? Baka yarda ba? Wa Aisha ummuka, baka yarda a ce Aisha ita ce mamanka ba daga yau? Yace fasakata. Sai manzon Allah ya shiru. Kuntu ni ko sai nace ya Rasulullah bala bi abi anta wa ummi, na yarda ina wato ina ba da fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka, na yarda a ce kai ne babana, Aisha ita ce mamana. Labarin yana silsilatu sahiha, hadisi na 3249. Don gafa kawo damuwa aka yi ga annabi, yaro ne ya zo da damuwa ga annabi yana kuka saboda babansa ya rasu. Take manzon Allah ya karɓe shi, take annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe shi. Wannan shi yake nuna mana ya maganarsa da aikinsa sun dace da ayoyin Alkur'ani. Maganar manzon Allah ba ta saba ma aikinsa, aikinsa da maganarsa ba su saba ma nassin Alkur'ani, inda Allah maɗaukaki yake kushe ma mutumin da baya haka. Falak tahamal aqaba, al aqaba ita ce hanyar da take tsakanin duwatsu, matsatsin dutse. Ga wanda ke Makka ya san hanyoyin da ke cikin duwatsu na Makka suna da wahalan bi, musamman a zamanin da. Falak tahamal aqaba, wato rayuwa tana zama kamar kashi biyu. Akwai rayuwar da take da wahalan bi, akwai umarnin Allah da ke da wahalan bi. Shi yasa Allah ya misali da matsatsin dutse, yasa ya ce wa ma adraka mal aqaba, Sai ce fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Wannan umarni ne na Allah da yake magana. Wanda ke da hali mara kyau ba zai iya bin wannan hanya ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba zai iya bin wannan hanyar ba, domin hanya ce mai matsi kuma a tsakanin duwatsu, ba zai iya bi ba. Shi yasa Allah ya tambaya, menene wannan hanya mai matsi? Yace fakku raqaba, ka ɗauki dukiya ka yanta bawa da dukiyarka. Wannan hanyar tana da wahala. Aw it'amun fi yawmin zi masgaba, ka ciyar da talakawa ranar da ake fama da yunwa, jama'a na wahala, ka dafa abinci ka raba musu, ka dafa abinci ka raba musu. Akwai waɗanda na ga suna wani hali mai kyau, idan mutum ya dan samu kuɗi sai ya je kamar hotel ya sai abinci mai yawa, irin take away ɗin nan, sai ya tafi masallaci inda talakawa ke tare ɗin nan, sai ya zauna yana raba musu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, zai tafiya shi. Wallahi ba ƙaramin lada ba ne. Wanda a mafi dacewa ma shine a samu ranar da zaka ware kawai don ciyar da talakawan unguwanku. Wannan yana daga siffar rayuwa ta mutanen farko, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka kawai ka dafa abinci don talakawa su ci, ladan da kake samu wajen Allah, Allah ɗaya san yawan shi. Domin akwai wanda in ba dan ka ciyar da shi ba, da bai ci abinci ba a rana. Manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Sai ce duk da haka summa kana min allazina amanu, daga cikin waɗanda suka yi imani ana samu tawasau bis sabri wa tawasau bil marhama, masu wa juna wasiyar ayi haƙuri, masu wa juna wasiyar ayi jin kai ga talakawa, a taimaka wa mata da ke cikin takaba, a taimaka ma bayan Allah. Sai Allah madaukake ce ula'ika ashabul maimana, waɗannan su ne mutanen ƙwarai, Allah ka samu cikin su. Babi na 74, babu fadli man ya'ulu yatiman lahu, babin da ke karantar da mu falalan wanda ya ciyar da marayansa. Marayansa wato yana da kyau mu sani marayu kashi biyu, marayu kashi biyu ne. Amma ya fara gabatar da magana akan ciyar da talaka kowane iri yana da falala wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kafa hujja da hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. To sannan sai ya sauko ƙasa ya ce falalan wanda ya ciyar da marayansa. Kaga ya fara kasa marayu kenan martaba martaba, wani marayan darajarsa tafi wani maraya, wani marayan darajarsa tafi wani marayan. Na'am, umuman idan dai mutum ya taimaka wa maraya yana samun lada wajen Allah. To amma wannan babin yana magana ne akan ciyar da marayanka. Marayanka. Akwai hadisin da ya zo a Sahihu Muslim, kitabu zuhdi war raqa'iq, babu al-ihsan ila al-armalati wal miskin, hadisin 2983, hadisin Abu Hurairah. Har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafilul yatimi lahu aw li ghairihi, kafilul yatimi lahu aw li ghairihi. Wannan dalili yasa malamai suka ce ashe maraya iri biyu ne, akwai marayanka, akwai marayan wani. Ciyar da marayanka da ciyar da marayan wani ladan su ba ɗaya ba ne. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa huwa ka hataini fil janna, ana wa huwa ka hataini fil janna. Hadisin yana tafi a gaba insha Allah ta'ala. Dalilin haka al-Imam an-Nawawi ya ce fallazi lahu, maraya da ake cewa marayanka, marayanka an yakuna lahu, an yakuna qariban lahu, shine kasance marayar wani yana kusa da kai, kamar ka jaddihi, kamar kai kakan wannan yaron ne, wa ummihi, ko ya zama mahaifiyarsa ce ta riƙe shi, wa jaddatihi, da kuma ko kakarsa mace ta riƙe yaro, wa akhihi, ko kuma wansa babban wa ya riƙe yaro ƙarami tunda babansu ya rasu, wa uktihi, ko kuma yarsa ya zama babba ce sai ta riƙe kaninta bayan mutuwar mahaifinsu. Ya ce wa ammihi, da baffansa, idan baffan yaro ya riƙe yaron, da wa khalihi, da kawunsa, wa ammatihi, ko kuwa babarsa, kamar yar baban shi ko kanwar baban shi, wa khalatihi, da kuma innarsa, kamar kanwar mahaifiyarsa ko yar mahaifiyarsa, wa gairihim min aqaribihi. Kaga waɗannan duka dangin maraya ne, dangin maraya ne. Idan mahaifiya ta riƙe yaro bayan rasuwar baban shi, To ita ma tana riƙon maraya, kuma marayan nata. Idan wa ya riƙe ƙaninsa a bayan rasuwar mahaifinsu, ko ya ta riƙe ƙaninta ko ƙanwa a bayan rasuwar mahaifinsu, ko kuma baffa ko kawu da inna da kuma baba, ya zama duk sun riƙe wani yaro, waɗannan ana cewa sun riƙe marayansu. Wannan duk wanda ya riƙe irin wannan maraya sai a ce ya riƙe marayansa. Domin idan misali ya zama ka riƙe ɗan kawunka ko ɗan baffanka ko ɗan wanka ko ɗan ƙaninka, ai marayanka ne, ɗan uwanka ne, saboda haka ka riƙe marayanka ne, nan ma dai akwai ladan. Sai ce wallazi li ghairihi, amma marayan wani fa, marayan wani an yakuna ajnabiyan, ya zama na nesa, kamar yanda Abdullah bin Bashir ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kashe babansa a yaƙin Uhud, yake kuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe shi ya riƙe. Kaga ba shi da dangantakan jini da manzon Allah, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe shi. Saboda haka marayun kashi biyu ne. Maraya da ya fi lada shine marayan da ke da dangantaka da kai, marayar da ya zama akwai dangantaka tsakaninku, riƙon wannan maraya ya fi lada, saboda in ka riƙe shi ka ƙarfafa ma zumunci, ka ƙarfafa ma zumunci. A dalilin riƙon wannan yaro Allah kaɗai ya san abin da zai biyo baya. Saboda haka yasa a musulunci riƙon wannan yaro ya fi lada. Shi yasa a hadisin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gabatar da maraya wanda ke dangantaka da kai kafin magana akan maraya na nesa. Kafilul yatimi lahu, sannan ya ce auli gairihi, auli gairihi. Al-imam an-Nawawi ya ce wa ma'ana qawlihi bi an yakuna jaddan aw amman aw akhan aw nahwu zalika min al-aqari. Abinda yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai rikon marayansa saboda dan uwansa ne na jini, ya zama dan uwansa ne na jini, aw yakunu abul maulud kan mata fa taqumu ummuhu maqamu. Al-imam an-Nawawi ya ce ya kasance baban yaro ya rasu, mahaifin yaro ya rasu, sai mahaifiya ta riƙe shi, mahaifiyan ta ci gaba da rikon wannan yaro. Sai al-imam an-Nawawi ya ce aw matat ummuhu, ko mahaifiyarsa ta rasu, mahaifiyar yaro ta rasu, fa qama abuhu fi tarbiya maqamaha, tarbiyyan da uwa ke ba ma ɗa sai mahaifin ya ci gaba da ba ma wannan yaro. Kaga a bayanin al-Imam an-Nawawi babu bambanci tsakanin wanda ya rasa mahaifi da wanda ya rasa mahaifiya, dukkan su marayu ne. Me dalili? Saboda a hadisin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ware ba. Babu hadisi guda da manzon Allah ya ce sai uba ya rasu kafin nan ake kiran yaro maraya. La, babu. Kafilul yatimi lahu aw li ghairi, abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Duk wanda ya riƙe maraya, marayarsa ko na wani, yana samun lada. Sai dai malamai na cewa riƙon yaro da babansa ya rasu ya fi lada akan riƙon yaro da mamansa ta rasu. Shi uba dan ya riƙe wannan yaro ya ba shi tarbiyyan uwa, ba shi da lada kamar a ce mahaifi ne ya rasu, uwa ta ci gaba da kulawa da wannan yaro. Saboda mas'uliya na uba ya fi yawa akan ainihin hakokin uwa da ke na kan yaron ta game da tarbiyya. Kalma ta al-yatim ita ce al-Imam an-Nawawi ya la'akari da ita, wanda galibin malamai suna la'akari da ma'anar wannan kalma. Abinda ake nufi da kalma ta al-yatim a lugha bil ijma' ma'anahu al-fardu, abin da ke kadaici, kadaita shi ake nufi da al-yutmu. Yuqalu yatima idan farada, akan ce wane ya zama maraya saboda me? Idan farada, idan ya kadaita, ya zama ya keɓe, ya keɓanta shi kadai. To don haka maraici shine keɓanta, yaro ya keɓanta ba shi da mahaifi ko ba shi da mahaifiya, nan maraya ne. Amma dai a fahimtar malamai ana la'akari da maraya ne ga wanda ya rasa mahaifinsa, ba mahaifiya kawai ba. Sai dai al-Imam Nawawi yana cewa wannan ladan bai tsaya ga wanda ya rasa mahaifi kadai ba, wanda ya rasa mahaifiya, idan mahaifin ya ci gaba da bayawa yaron tarbiyyar mahaifiyan, shi ma yana samun ladan riƙon maraya. Allah ya samu gani. Riƙon maraya na kusa ya fi lada. Me yasa? Me yasa riƙon maraya na kusa ya fi lada? Misali, kamar yadda muka ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin al-Imam Muslim, Riwayar Abu Hurairah, kafilul yatimi lahu aw li ghairi. Wannan hujja ce, an fara da lahu kafin nan li ghairi. Saboda ka riƙon maraya da ke da dangantaka da kai ya fi lada akan riƙon marayan da yake nesa da kai. Hujja mafi ƙarfi ita ce ayar da muka karanta, Suratul Balad: falaqta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba, fakku raqaba aw it'amu fi yawmin dhi masgaba. Sai Allah madaukake ce yatiman za maqrabati, maraya da ke da kusanci gare ka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ashe maraya wanda ke kusanci da kai, riƙonsa ya fi lada, ya fi wahala akan maraya na nesa. Don haka malamai suke cewa wannan marayan idan an riƙe shi an fi samun lada. Wannan yasa al-Imam Bukhari ya fara gabatar da wannan babi din, ya ce fadlu man yaqulu yatiman lahu, falalan wanda ya riƙe marayansa. Marayansa, me yake nufi da marayansa? Marayan da ya zama akwai dangantakan jini tsakaninku, akwai falala. In ka duba littafai kamar misali al-Mughni na Ibn Qudama, wa yustahabbu sadaqa ala bil qaraba, ba ma rikon maraya ba, dan uwanka na jini sadaka in ka bashi ya fi lada akan wani wanda ba dan uwanka ba ne. Ka ba ma dan uwanka na jini sadaka, ladanka ya fi yawa akan a ce ka ba mu wani na nesa sadaka. Sai kawo hadisi na gaba, haddasana Abul Yaman, ya ce Abul Yaman ya karanta da mu wannan hadisi. Qala akhbarana Shu'aib ibn Abi Hamza an az-Zuhri, shine al-Imam Muhammad bin Muslim ibn Shihab. Qala haddathani Abdullah bin Abi Bakr, Abdullah bin Abi Bakr ya karanta da ni anna Urwa ibn Zubair akhbarahu, Urwa bin Zubair ya bashi labari anna Aisha zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalat, tace ja'ani imra'atun ma'aha ibnatani laha, wata mace ta zo gare ni tana tare da ‘'ya'yanta mata guda biyu. Ibnatani, tana tare da ‘'ya'yanta mata guda biyu. Wannan hadisin mun karanta shi a baya, hadisi na 89 a littafin Al'adabul Mufrad, mun yi bayanin riwayoyinsa. Wato wata mata ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan mata tana da ‘'ya'yanta guda biyu kuma duka mata ne. Fa sa'alatni, ta roƙe ni abinci, falam tajid indi illa tamra wahida, bata samu kome guri na ba sai dabino guda ɗaya. Fa a'taituha, sai na bata wannan dabino. Fa qasamatha baina ibnatayha, sai ta raba dabinon nan ƙwaya ɗaya a tsakanin yaran can nan guda biyu. Sun makama, sannan sai ta miƙe, fa kharaja, sai ta fita. Shi yasa malamai suke cewa riƙon maraya mafi kamala shine ka fifita shi a kanka. Riƙon maraya mafi kamala shine ka fifita marayar a kanka, ya zama ya fi jin daɗi a kanka, ya fi ka jin daɗi rayuwarsa. Domin abin da ya faru da ita wannan mata kenan, ta shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta bata dabino ƙwaya ɗaya, sai ta raba dabinon gida biyu, ta ba wannan, ta ba wannan, ita ta ci ba ta ci ba. Ka fifita marayan a kanka shine kafala mafi daraja, amma ba sharadi ba. Lokacin da ta fita, fada kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida. Fa haddathtuhu, na bashi labari. Fa qala, sai ya ce man yali min hadhihi albanati shay'an, duk wanda ya jibinci wani abu na kulawa game da waɗannan yara matan, fa ahsana ilaihinna, ya kyautata musu, kunna lahu sitran minan nar, za su kasance sutura gare shi game da shiga wuta. Hadisin yana Sahih al-Bukhari, kitabu zakati, babu takun nar walau bi shiqqi tamra wal qalil min as-sadaqa. Yana Sahih Muslim, kitab al-birr was sila. Mun karanta wannan hadisin a baya. Kaga ta riƙe ƴaƴanta ne fa, ta riƙe dan marayunta ne, aiko marayunta ne, ƴaƴanta ne. Don abin da Aisha ta ce, ja'atni imra'atun ma'aha ibnatani laha, wata mace ta shigo gidana tana tare da yaranta mata guda biyu, yaranta, riƙon yaranta, a dalilin riƙon yaranta ta samu suturan wuta. Ashe riƙon yara ya zama ga ita mace ta riƙe ‘'ya'yanta ta kula da su, za ta samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan al-Imam Bukhari sai ya kawo maraya kashi na biyu, babi na 75, fadli man ya'ulu yatiman min abawaihi.
Falalan wanda ya kula da maraya ta gefen iyayensa biyu. Ya kula da maraya ta gefen iyayensa biyu, me yake nufi? Marayan da ba uwa ba uba, ya rasa uwa ya rasa uba. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن صفوان بن سليم قال حدثتني أنيسة، أنيسة تبان الأباري، عن أم سعيد بنت مرة الفهري عن أبيها. أم سعيد تارويتو حديث daga mahaifinta sunansa Murra bin Amr bin Habib al-Fihri an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi fil janna, da ni da mai lura da maraya, da ni da mai kulawa da maraya a gidan aljanna, ka hataini kamar waɗannan ne. Wannan riwayar ta zo a silsilatu sahiha, hadisi na 800, riwayar Murra bin Amr bin Habib al-Fihri. Wa ashara Malik, akwai ai asali hadisin da al-Imam Malik ya ruwaito, shine wanda muka yi magana a baya, hadisin Abu Huraira yana sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa ka hataini fil janna, ana wa huwa ka hataini fil janna. Al-Imam Malik ya rawaito hadisin nan. Al-Imam Malik ya yi ishara kamar yadda Abu Huraira ya yi ishara lokacin karantar da hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kula da maraya, marayansa ko marayan waninsa, lahu aw li ghairihi, wato maraya da ke da dangantaka da shi ko marayan da bai da dangantaka da shi. Ana wa huwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da shi ka hataini fil janna, kamar haka ne a aljanna. Wa ashara Malik, sai al-Imam Malik yayi ishara bis sababa, yatsar da ake kira as-sababa, wal wusta, da yatsar tsakiya. Al-Imam Malik shi ma ya ishara kamar yadda Abu Huraira yayi ishara, yana misalta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu. To a wannan hadisin fa, ana wa kafilul yatimi fil janna ka hataini, da ni da wanda ya kula da maraya a cikin aljanna kamar waɗannan ne. Kaga ba a ce menene ba, ba a nuna ba. Au ka hazihi min hazihi, ko kamar wannan da wannan, tsakanin wannan da wannan. Wato annabi ya ce kamar haka ne ko kamar tazaran da ke tsakanin yatsa wannan da kuma yatsar tsakiya. Shakka Sufyan fil wusta wallati talil ibham. Shakka Sufyan, ya ce Sufyan Sauri wanda ya ruwaito hadisin, Sufyan bin Uyayna wanda ya ruwaito hadisin, yayi kokonto fil wusta game da ainihin yatsa ta tsakiya din, wallati talil ibham, da kuma wacce take bin babban yatsa. Shin ana magana akan babban yatsa da wannan yatsan ne, ko ana magana ne akan yatsa tsakiya da kuma yatsa da take bin babban yatsa? Yana shakka game da ɗayan biyun su. Amma al-Imam Malik a riwayarsa wacce take sahihu Muslim ya tabbatar da as-sababa wal wusta, as-sababa wal wusta, yatsa da take bin babban yatsa da kuma yatsa tsakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da mai kulawa da maraya a cikin aljanna kamar wannan ne, kamar waɗannan guda biyu, ko ya ce kamar tazaran wannan da wannan, wato tazarar da ke tsakanin wannan yatsa da wannan na tsakiya. To a zamanin da can kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Larabawa suna kiran wannan yatsa manuniya, suna kiranta as-sababa min al-asabi, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa. Al-Imam al-Qurtubi mai tafsirin al-Jami' li ahkam al-Qur'an, ka duba suratul Baqara, suratul Baqara inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il, fasaran wannan aya al-Imam al-Qurtubi yayi bayani akai. As-sababatu min al-asabi'i hiya allati tali al-ibham. Da larabci as-sababa ita take bin babban yatsa. Wa kanat fil jahiliyya tud'a bis sababa. A zamanin jahiliya ana kiranta as-sababa. Me yasa ake kiranta as-sababa? Li'annahum kanu yasubbuna biha, domin da wannan suke zagin juna. Saboda haka sai ana kiranta yatsan zagi, shine as-sababa. Idan aka ce as-sababa, yatsan da ake zagi da shi, yatsan da ake zagi da ita. Falamma ja al-islam, al-imam al-Qurtubi ya ce lokacin da musulunci ya zo, karihu hadha al-isma, sai zama sahabbai sun kyamaci wannan sunan saboda sunan bai da kyau.
Yatsan zagi, zagi kuma ai bai da kyau, saboda haka sai aka canza wannan sunan. Fasammauha al-mushira, sai sahabbai suna kiran wannan yatsa al-mushira, yatsar ishara. Sai ya dace da Hausa manuniya, saboda kana nuna abu da ita ko ya dace da yadda sahabbai suke kira. Ya fi a ce as-sababa, li'annahum kanu yushiruna biha ila Allah. Saboda me yasa ake kira manuniya? Me yasa ake kiranta yatsar ishara? Saboda ana ishara da ita fi tauhid, ta wajen sallah da ita ake ishara, ana ishara da kadaitar Allah subhanahu wata'ala. Kuma ana kiranta as-sabbaha saboda me? Ana zikirin Allah da ita. As-sabbaha ja'a tasmiyatuha bidhalika fi hadith Wa'il bin Hujr wa ghayrihi. Kaga ya tabbata kenan bai kamata a kira ta as-sababa din ba, bai kamata a kira ta as-sababa ba, saboda zamanin jahiliya ne ake kiranta da haka. To amma me yasa gashi kuma ya zo cikin hadisi, ya zo cikin hadisi kamar a Sahihu Muslim, inda ake bayanin al-Imam Malik yayin misalin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da falalan wanda ya riƙon maraya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da shi a aljanna kamar waɗannan ne. Sai al-Imam Malik yayi ishara bis sababati wal wusta. Bis sababa, kaga an kira sunan da ake kiran yatsar a zamanin jahiliya. Don haka yasa al-Imam Qurtubi ya ce to amma al-lugha sarat bima kanat ta'rifuhu fil jahiliya fa galabat, saboda rinjayar yanda mutane ke kiransa a jahiliya, sai aka waye gari kuma yanda sahabbai suke kiran yatsa ma ya bace, maimakon al-mushira, maimakon as-sabbaha. Amma har yanzu a littafin fiqhu da yawa zaka ga ba su kiran as-sababa din, wasu malamai suna kiransa as-sabbaha ko al-mushira, ya manuniya. A taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hadisin yana ce mana tsakaninsa da wanda ke riƙon maraya a aljanna ka hatai ni kamar yatsu biyun nan ne, manuniya da yatsar tsakiya. Wanda shine bayanin al-Imam Malik, ba kamar yadda ya zo cikin al-Adab al-Mufrad ba, inda Sufyan bin Uyayna yayi shakka shin wace yatsa ce ta tsakiyar koko babban yatsa ne tsakanin wannan da wannan ko waɗannan biyu. Ala kulli halin yana nuna darajar mutumin da ya riƙe maraya, yana nuna dai cewa daga shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yana kusa da manzon Allah. Yace ka hazihi min hazihi, ko kuwa tazarar da ke tsakanin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da masaukin wanda ke riƙon maraya kamar tazarar da ke tsakanin yatsar manuniya da babban yatsa, ko kuwa da yatsar tsakiya, ko babban yatsa da yatsar manuniya. Amma duk da haka malamai suna cewa kar ka ɗauka kuma ana kusa sosai, saboda manzon Allah ya yi irin wannan misali game da tashin kiyama. Yana cewa tsakanina da tashin kiyama, tsakanin zuwa na da tashin kiyama kamar tsakanin yatsun nan ne. Amma kaga har yanzu kiyamar bata tsaya ba ko? To ya kake gani tazarar tsakaninka da gidan manzo? Kar ka ɗauka kuna kusa, makwabta ne, akwai nisa. Akwai sahabbai da yawa sun ruwaito wannan hadisi saboda falalansa. Abdullah bin Abbas, Abu Huraira, Abu Umama al-Bahili. Ga hadisin da ya zo cikin al-Adab al-Mufrad, shine Murra bin Amr bin Habib, mahaifin Ummu Sa'id bint Murra al-Fihri, shi ma ya rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Aisha shi ma ya zo da bayani kamar haka, yana cikin Musnadul Imam Abi Ya'la. Me ake nufi da kafilul yatim? Mu koma ga ainihin kalmar da ta zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatim, da ni da mai kulawa da maraya a aljanna kamar haka ne. To ya kamata mu san me ake nufi da kulawa, saboda ta yiwu ba hakan kake ba. Mai kulawa, alkafala da larabci, kamar yadda Ibn al-Asir ya faɗa a cikin An-Nihaya fi Garib al-Hadith wal Athar a juz'i na 4 shafin 192, al-kafilu huwa al-qa'imu bi amri al-yatim. Al-kafilu mai kulawa shine wanda ya tsaya ka'in da yana kulawa, yana lura da al'amuran maraya, al-murabbi lahu. Idan kana renon maraya, to tsayuwarka a kansa har zuwa lokacin da kuka rabu, wannan tsayuwar ake nufi, ba wai dan ka bashi abinci lokaci da ya tafi ba.
Ba lokaci ɗaya ba. Don haka yasa aka ce alkafilu, kafilul yatimi, ba a ce wanda ya ba mu maraya sadaka ba. Ya kamata mu bambanta. Maraya ya zo gidanka, a taimaka min, sai ka ba shi riga ko wando ko wani abu, ka taimaka, ladan sadaka, na'am. Amma idan ana maganar kafilul yatim, kafilul yatim shine wanda ya riƙe maraya yana kula da al'amarinsa har zuwa lokacin da suka rabu, shine kafala. Wannan ita ce fassarar Ibn al-Asir, kuma ita ce fassarar da al-Imam an-Nawawi yayi a littafin Riyadus Salihin, da duk malaman da suke sharhin Riyadus Salihin kamar Dalilul Falihin, kamar sharhu Riyadus Salihin na Ibn al-Uthaymin. Ƙarƙashin bayanin maraya, Ibn al-Uthaymin ya ce kafalatul yatim, abin da ake nufi da kulawa da maraya, hiya al-qiyamu bima yuslihuhu fi dinihi wa dunyahu, ya zama ka tsaya da lura da duniyar yaron da lahirarsa, duniyar yaron da lahirarsa, min at-ta'ami wash-sharabi wal maskan, abincinsa, abin shansa, wurin kwanarsa, suturarsa. To idan ka yi haka sai a ce ka kula da maraya. Don haka ba sadaka ga maraya shine kafala ba. Idan aka ce kulawa da maraya shine ka riƙe marayan har zuwa lokacin da ya wadatu. Don haka yasa malamai suke ciro abubuwan da ake lura da su game da kulawa da maraya daga cikin suratul Duha: alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dallan fahada, wa wajadaka a'ilan fa'agna, fa amma al-yatima fala taqhar. Waɗannan ayoyin guda huɗu su suka tabbatar maka abin da ake nufi da kafalatul aitam, kulawa da marayu, saboda an yi misali da babban maraya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah maraya ya girma a maraya, wanda ya ba mu misalin maraici ba aibu ba ne, maraici ba aibu ba ne. Ga maraya ya samu babban gata, kuma ba shi kaɗai ba ne. Manyan mutane a zamanin da sun samu wannan falala. Mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam ai maraya mareniya ce ko Maryam. Don haka Allah subhanahu wata'ala sai ya ba da misali da shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da Allah ya masa. Abubuwan nan da Allah ya masa su ne suka fassara kalmar alkafala. Kalmar alkafala, Allah subhanahu wata'ala ya ce alam yajidka yatiman fa'awa, ashe Allah bai tarar da kai kana maraya bai baka mafaka. Kaga yatiman, alam yajidka yatiman, alam yajidka munfaridan, alam yajidka munfaridan fa'awaka. Kaga kalmar al'iwa, al'iwa ma'ananta almaskan alladhi yulja'u ilayhi. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ashe Allah bai tarar da kai makaɗaici ba sai ya baka mafaka. Wato ya baka mafaka, kaga ana la'akari da mafaka. Menene mafaka? Wurin kwana. Idan baka ba wa maraya wurin kwana, har yanzu kafalan ka bata cika ba. Saboda wannan shine abu na farko da Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam min tamamin ni'matil iwa, ya kasance an ba wa marayar wurin kwana, ya zama an ba wa marayan wurin kwana. Malamai suna cewa ba dole ba ne ya zama maraya ya samu gata irin na masu gida, irin na yaran gida, amma dai mafi dacewa kenan. Mafi dacewa shine ya zama yaron ya samu kulawa daidai da yaranka, kar ka bambanta. Amma in ka taimaka ka bashi mafaka din, ko da a ce bai kai na yaranka ba, ka yi ƙoƙari, ka yi abin da ake so a yi, domin abin da ake.